ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باكي والسلام عليكم ورحمة الله. To muna ƙara gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da ya zata mu isuwa wannan ainihin a safiya ta yau, safiyar Talata ko safiyar Talata duka 21 ga watan Zulka'ada na hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam 1443, 21 ga watan 6 2022, wanda ci gaba da daurorin da muke gudanarwa a nan masallacin Abu Zar Gifari, wanda yake a ƙarƙashin Jama'atu Izalatil Biɗa Iqamatus Sunna, Garki, tsakiyar birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Wannan daura ɗin ita ce farkon daura da ya kamata mu hara gabatarwa, to amma sai muka samu wancan fitintinu na Debora ya sa muka dakatar da wancan da wannan, muka fara wancan tsakanin magrib zuwa isha'i. To sai muka mai da wannan ita kuma da asuba insha Allahu mu gani don tattauna wannan daura ko kuma wannan tattauna. Wannan fefa da ke gaban mu a yanzu ba wani abu ba ne ba illa tattauna ne akan matsala ta fiqihu. Matsala ta fiqihu shine akan abun da ya shafi yin sallah babu arwala, babu taimama, saboda lalura ta gaskiya. Ba zan bata lokacinmu ba akan wani sharhi ko wani abu, kawai za mu shiga cikin matsalar kai tsaye saboda yanayin da muke ciki. Muna tsakiyar birnin Abuja ne kuma mun tsare yin karatu da asuba, in ba dan da Garki waliyai sun cika ta ba, masoya Allah da Annabi, to gaskiya ai da karatun da ba zai yiwu ba da asuba da Abuja kam. To amma bari mu fara kai tsaye. Muna cikin ainihin albahas din, shahi na farko. Bayan an yi hudubatul haja an gama komai, sai aka ce wa ba'ad farbawa'ithu wad-dawafi'u al-buhuth wat-ta'alifi kathiratun jiddan fil madi wal hadiri. Wato albawa'ithu, abubuwan suke tayar da himma, waddawafi, da abubuwan suke ingizawa, alal buhuthi, akan bincike, wata alifi, da rubuta littattafai ƙanana da manya, to kathiratun, masu yawa ne, jiddan, ƙwarai da gaske, fil madi, a can da, wal hadir, da yanzu. Za a ga mutum ya zo ya rubuta littafi, amma da akwai abin da ya ja shi zuwa rubuta littafin. Fa hadatha bi ba'ithun wa dafi'un. To ni ɗin nan ya faru da ni abin da yake sa in yi rubutu ko in yi wani bincike fi jam'i madatin ala rukhsati fi salati bi ghairi taharatin li daruratin sadiqa. Wato wani abu ya taso wanda ya sa ya tirsasa ni na in haɗa wannan mada ɗin, wato ma'ana ilimi, ala rukhsati, akan musamman wani abu da malaman fiqh suke cewa ar-rukhsa, wato rangwame, sauƙi, fi salati, dan a yi sallah bai gairi taharatin, ba tare da tsarki ba, li daruratin sadiqa, saboda lalura ta gaskiya. Wa zalika, wannan kuma ya faru ne lil muhafazati ala sala, dan kiyayewa akan sallah, fi waqtiha, a cikin lokacinta, fi ayi halin kana musalli, A cikin kowane irin hali masallaci ya samu kansa. Tahiran kana wa huwa al-aslu, ya zama ya samu kansa ne a cikin tsarki, kuma wannan shine asali. Am koko waqa'a fi daruratin sadiqatin, koko ya fada cikin wata larura ta gaskiya, hajizatin, wata tare shi, wato mai kange shi, baina huwa baina tahara, ta kange shi tsakanin shi da tsarki. Akwai lalura wato za ta iya hana mutum yin tsarkin, ta hana mutum yin tsarki, kai ma ta hana shi ma kama ruwa, ta hana shi alwala, ta hana shi taimama. To zai zauna bai yi sallah ba a matsayin shi na musulmi kuma yana da hankali? To wannan shine. Wa hadatha zalika al-ba'ithu fi rihilati fi ta'irat. Wannan ba'ith din, wato dalilin da ke sa a yi rubutu kuma har ya ingiza ni na yi wannan rubutun, to ya faru da ni ne ta hanyar tafiye-tafiyen da na yi a cikin jiragen sama, ilal ardil muqaddasa, zuwa ƙasa mai tsarki, wa gairiha, ko kuma watanta. Wa zalika li wujudi kathirin min muslimina. Wannan kuma ya faru bisa ga abin da na fahimta a cikin jiragen sama, samun masu yawa daga cikin musulmai, tafutuhumus salatu fi waqtiha, sallah tana kubuce masu a cikin lokacinta, wahum yaqazan, suna falke ba bacci suke yi ba, uqala, kuma suna da hankalinsu, asiha, kuma suna lahiyarsu. Ga ka'ida bai kamata a ce musulmi yana falke da hankalinsa kuma lahiyarsa kalau, kai ko da bai da lahiya fa dole ya sallah, ko da bai lahiya. Ita sallah ba a ɗauke mara lahiya muddin akwai hankali. Bi hujjati adamil ma'i lil wudu'i was sa'idi litayammum. Amma hujjarsu shine ba su da ruwan arwala ko kuma ba su da ƙasar taimama. Wani abu ya fara ya sha faruwa a gare ni a cikin jirgin sama wani lokaci ma hadda ɗaliban ilimi, ƙwarai da gaske wallahi, da ɗaliban ilimi sosai, amma ba za su yi sallah ba saboda suna ganin ba wurin arwala, babu ainihin abin nan, ba wurin taimama. Li'anna idarati ta'ira, domin su ma'aikatan jirgin sama, to la yusamihuna lirrukabi bi kasratil wudu'i fi ta'ira, ba za su ba da dama ba ga ainihin mahaya jirgi, fasinjoji, na su tsaya su yi arwala dukkan su, khawfa taqdir miyahi fi ta'ira, dan tsoron facaka da ruwa a cikin wurin arwala ko kuma bayan jirgin sama, dan tsoron wannan. Yawa, kada ma ruwan su fara leaking, su fara su taru, su fara leaking, su fara leaking, suna ɗiga. Likathatil mutawaddi'i, da saboda yawan masu yin arwallat. Fa yusabbibu karithatun ko karithatan shan'a'a, wannan digon ruwan ya ainihin haddasa matsala mafi muni ƙwarai kuwa. To kaga ma akwai dalili na farko, misali yanzu kamar taron namu masallacin nan gaba ɗaya, to ba mu isa, ba mu wuce rabin jirgi ɗaya ba. Duk taron masallacin nan gaba ɗaya ba mu wuce rabin jirgi ɗaya ba. Sai ka ga tare da namu da kuma linkinsa muna cikin jirgi ɗaya. To Allah na tuba, aiko ruwan da za mu ɓatawa sun fi ƙarfin ruwan da a jirgin, ai ba zai ma iya ɗauka ba ai. To kaga kenan ruwan za su ƙare, sa'an nan kuma an sauke su daga inda suke da security, an zuba su wurin da ba su kai security inda suke cikin ɗan tankin nasu ba. To yasa son ma'aikatan jirgi iya abin suke baka dama shine ka shiga ka zagaya, shine kawai. Amma ka ce kai arwala ba amma shirya wurin arwala inda za ka shiga, za ka ga ba ma wurin arwala kwata-kwata, ba amma shirya ba. To wannan kenan. To sai ga mutane da yawa sun yi asarar sallah. Wa min a'zamil qurbati waz zulfa ila Allah ta'ala, yana daga cikin mafi girman wato kusanta da abin da yake ƙara matsa mutum zuwa ga Allah shine as-salatu fi waqtiha, yin sallah a cikin lokacinta, ko da alwala ko ba alwala, ko da tayyuma ko babu tayyuma. Kama anna min a'zamil bala'i fawata salati an waqtiha, kamar da yake yana daga mafi girman bala'i shine kubucewar sallah daga lokacinta. Qala jalla jalaluhu, inna salata, lalle sallah, kanat, ta kasance, alal mu'minina, ga mu'minai, kitaban mawquta. Kitaba yani wajiban, wajibi ne abin kayyade mu lokaci.
Don haka da lokacin ta yayi to fa za a yi ta, duk irin halin da mutum ya samu kansa a kai, in dai shi din mai kiyaye sallah ne. Wa qala ta'ala wa aqimis salata tarafayin nahari wa zulafan min al-layli. A tsaye da ka tsaye da sallah gyafin rana guda biyu da kuma duhun dare. Innal hasanati yuzhibuna sayyi'at. Lalle ayyukan lada idan suka taru suna tafiyar da ayyukan zunubi. Zalika zikira lizakirin, wannan tunatarwa ne ga masu tunatarwa. Qala shaykhul allamatu Abu Abdullahi Abdurrahman wato bin Nasir bin Abdullahi bin Nasir Sa'adi an-Nasiri at-Tamimi qala, wannan babban malamin na Saudi Arabia, Allah ji kansa, ya ce a wajen fasara wannan aya, ya ce ya amuru ta'ala bi iqamati salati kamilatan. Allah yana umarni da a tsaye da sallah kamila tsarafayin nahari, gyafin rana guda biyu, ai awwalahu wa akhirahu, farkon rana da kuma ƙarshen rana. Wa yadkhulu fi hadha salatu al-fajr wa salataz zuhri wal asr. Kuma wannan sallar asuba da kuma sallar azhar da la'asar sun shiga cikin tsarafayin nahari. Wato gefen rana na farko shine sallar asuba, gefen rana ƙarshe shine daga azhar zuwa la'asar. Wa zulafan min al da kuma ainihin duhun dare. Wa yadkhulu fi zalika salatal ne ba salatul maghribi ba, ana iya sa din salatul maghribi wal isha, wato sallar magariba da sallar isha su ne zulafan min al-layli, wato ainihin duhun dare. Wa yatanawalu zalika qiyamul layli, hadda ma tsayuwar dare duk ya shiga a ciki. Fa innaha wato tuzlifu al-abda, ita tsayuwar dare tana kusantar da bawa, wa tuqarribu, tana kusa da shi ila Allah ta'ala, zuwa ga Allah wanda saki. Dan haka an riga an sanya masalla lokuta kamar yadda ya zo a cikin Alqur'ani. Wa qala ta'ala aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Tsayar da sallah lokacin da ainihin wato duluki shamsi, lokacin da rana ainihin take zawali, ila ghasaqil layli, har ya zuwa duhun dare, wa qur'an al-fajr, da kuma bulluwa alfijiri, ma'ana karatun sallar alfijiri. Inna qur'an al-fajr kana mashhuda, ainihin sallar alfijiri ta kasance abun halarta ne. Al-Imam al-Baghawi da ya zo fassara wannan aya sai ya ce ma'ana duluk, ya ce ma'ana duluki ɗin nan wal hamlu ala zawali, a ɗauke shi a matsayin duluk ana nuhin zawali, aula alƙaulaini, shi ya fi daidai a cikin zantuka guda biyu. Alƙaul awwal huwa al-ghurub, ana suka ce duluki shamsi ma'ana gurubi shamsi, amma haƙiƙa zawalu shamsi ne ake nihi da duluki shamsi, li kasratil qa'ilina bihi, saboda yawa abin da malamai suka faɗa kenan. Wa li anna idza hamalnahu alaihi kanat al-ayatu jami'atan li mawaqiti salati kulliha. Idan muka ɗauki duluk bi ma'anar zawal, to yanzu ita aya ita ma ta zo da ainihin wato lokutan sallah baki ɗaya guda biyar. Faduluku shamsi ya tanawalu salata zuhuri wal asri. To idan aka ce duluku shams, wato ya hada da daga zawali, ya hada da sallar azhar da sallar la'asar, ila gasaqi wa ila gasaqi layl, kuma duhun dare ya tanawalu maghrib wal isha, ya hada da sallar magriba da isha'i. Wa qur'an al-fajr huwa salatu subhi. Kaga shikenan lokacin salolin guda biyar duka sun hito a cikin wannan ayoyi guda biyu, sai dai kowace da irin nata tsari. Wa fi sahih al-Imam al-Bukhari an Abdullah wa huwa ibn Mas'ud qala, ya ce sa'altu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na tambayi annabi ayyul amali ahabbu ila Allah ta'ala, wani aiki ne yafi soyuwa a wurin Allah madaukakin sarki? Qala, annabi ya ce as-salatu ala waqtiha, yin sallah akan lokacinta. Qala thumma ayyu? Qala, sanan wani? Thumma birrul walidaini, biyayya ga iyaye guda biyu. Qala thumma ayyu? Sannan mai? Qala al jihadu fi sabilillahi, jihadi domin ɗaukaka kalmar Allah. Qala, ya ce hadathani bihinna wala wastazattuhu lazadani. Yace Abdullahi dan Mas'ud ya ce manzon Allah ya gaya ma wa'annan abubuwan guda uku, da na nemi ya ƙara mun da ya ƙara mani. Mafi alkhairin aiki a wurin Allah wanda Allah ya fi so shine sallah a cikin lokacinta.
Biyayya ga iyaye, jihadi domin ɗaukar ma Allah. Kaga mun lura lokacin sallah ba ƙaramin abu ba ne ba. Daga cikin muhimmancin sallah a cikin lokacin shine abin da ya zo a cikin sahihun al-Imam Muslim. Ana Abi Dharr qala qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, kaifa anta? Manzon Allah ya ce ma Abu Dharr, yaya halinka Abu Dharr, idza kanat alayka umara'u, duk da ka samu kanka tare da wasu shugabanni, gwamnoni ko shugabanni ko ministoci ko shugaban ƙasa, amma ɗabi'a su yu'akhiruna salata an waqtiha, suna jinkirta sallah daga lokacinta, au yumituna salata an waqtiha, ko kuma suna kashe sallah a lokacinta. Ala sai Abu Zar ya ce, qultu, sai ni ce, famata amurni, to mi za ka umarce ni manzon Allah? Qala, sai annabi ya ce, salli salata li waqtiha, to kayi sallah a daidai lokacinta. Fa in adarakataha ma'ahum, idan kuma ka sake ka sallar tare da su, fa salli, to ka sake yin sallar, fa innaha laka nafila, ta zama nafila a gare ka. Ku kalli muhimmancin lokacin sallah. Jama'a ne, shugabanni ne masu jinkirta sallah, su ba sallah sai ƙarfe 2 ko kusan ƙarfe 2:30. Kai ko lalle ka tabbata cewa 12:30 lokacin sallah yayi, to kai sallar ka. Yawwa, ka tabbatar da kayi sallar ka. Idan ka fito ka isko yanzu ne jama'a suke yin sallah da sauran jagorori sauransu, sai ka sake arwala, sai ka sake bin su, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Kaga wannan me yake nunawa? Muhimmancin yin sallah a farkon lokacin ta. Fi sahih al-Imam Muslim aidan an Abi Dharr qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah wadaraba fakhidhi, sai annabi ya bugi cinyarsa, ya ce, kaifa anta idza baqita fi qaumin, ya zaka kasance game da sha'anin sallah akan lokacinta idan ka waye gari a cikin wasu mutane, yu'akhiruna salata an waqtiha, suna jinkirta sallah daga lokacinta. Qala mata amurni, mata amurtu, me kake umurta ta manzon Allah? Qala, ya ce, salli salata li waqtiha, yi sallah, kai ka yi sallah a cikin lokacinta. Thumma dhhab li hajatika, sannan ka je wajen lalurorinka. Fa in uqimati salatu wa anta fil masjidi, idan aka tsayar da sallah kana masallaci, fa salli, to kai sallah. Yana kenan kamar Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ya ji kansa, abin da ya rayu kenan, sai ya yi sallah tai, in ya zo kuma sai ya sata da mutane, ko ya sata da mutane zai canza saboda matsalar gurɓacewa, saboda tsoron kawo baraka ko jama'a fahimta. Wa fi sahih Imam Muslim an Abi Dharr qala kaifa antum, annabi ya ce masu, ya za ku kasancewa, au qala anta, ko kuma kai ya za ka kasancewa, idza baqita fi qaumin, idan ka waye gari a cikin wasu jama'a, yu'akhiruna salata an waqtiha, suna jinkirta sallah daga lokacinta, fa salli salata li waqtiha, to ka je ka yi sallah a cikin lokacinta kai. Thumma in uqimati sala, idan aka tsayar da sallah, to fa salli ma'ahum, ka je ka yi sallah tare da su. Fa innaha ziyadatu khairin, ita wannan sai zaka ƙara yi tare da su ƙarin alheri ne. Wa fi riwaya, wata riwaya, salli salata li waqtiha, yi sallah a cikin lokacinta. Fa in adarakatka as-salatu, idan sallah ta riske ka ma'ahum tare da su, fa salli, to sai kai sallah. Wala taqul, kada ka ce inni qad sallaitu, a ni na riga na yi sallah tun ɗazu, fala usalli, ba zai sallah. Annabi ce kakkai haka. Jama'a an fahimta ko? Wa fi sahih Imam Bukhari, daga Buhari, an Ibn Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala allazi tafutuhu salatul asr, wanda sallah la'asar take kubuce mashi, to ka annama wutira ahlahu wa malahu, kamar yayi asarar iyalinsa da dukiyarsa gaba ɗaya. Ya koma haka nan, hatsarin ka sallar la'asar lokacin ta ya zo ya wuce baka yi ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa ala hadhihi nusus, to akan wa'annan nasusa, yajibu lil aqili at-tanabbuhu wa at-taharruzu wal ihtiyadu ala muhafazatihi lis-salati fi waqtiha. To akan wannan nasusa muka karanto, ai ko lalle sun nuna mai hankali ya faɗaka, yayi taka tsantsan, yayi ƙoƙari ya kewaye ala muhafazatihi lis-sala, a wajen kiyayewa shi yin sallah fi waqtiha, a cikin lokacinta, ma dama aqilan, muddin da yana da hankali, ma dama aqilan, muddin yana da hankali, wa yatamma, ya mai da hankali, wa yatammu wa yataharra In akwai an a ciki sai zama wa yahtamma, amma tunda babu shi sai ce wa yahtamu wa yataharra tahara. Yawa ya mai da hankali ƙwarai a wajen ya ga cewa ya samu zai yi tsarki, in amkanahu zalika, idan haka din zai yiwu mashi. Wa illa, idan ko tsarkin ba zai yiwu ba, yayi duk juyin duniya ne yadda zai samu yayi tsarki, to falyusalli ala halihi, yayi sallah akan halin sa mana, wa ala ma yastati'u, da kuma abin da yake iyawa, min a'malis sala, na ayyukan sallah. Wallahu a'ala wa a'lam. Bismillahir rahmanir rahim. Inna min ni'matillahi alal mu'minina, yana daga cikin ni'imar Allah ga mu'minai, an ja'ala lahum makharajan, ya sanya masu mafita, fi kulli dhiqin, a cikin dukkan wani abun kunci. Yanzu dai mun riga mun lura cewa yin sallah a lokacin ta ba ƙaramin abu ba ne a wajen musulunci. To sai kuma Allah ya zo sanya mafita akan kowane kunci. Ai rashin samun ruwan arwala kan ai kunci ne, haka rashin samun ƙasar za a yi tayyama ai kunci ne. To Allah ya sassauta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kuma ya karanta, wa yassara lahum dinan samhan, kuma Allah ya sauƙaƙe masu addini mai sauƙi, la mashaqqata fihi abadan, babu wahala a cikin addinin musulunci har abada. Wa in yarahu ra'in mashaqqatan, ko da wani wanda zai iya fahimtar addinin musulunci akwai mashaqqa, sai dai haƙiƙani ba bai da mashaqqa din, bai da wahala. Kal jihadi fi sabilillah, wani zai iya ce ato ayyukan jihadi akwai wahala ko? Wa amalu manasikil hajji wa amalu manasikil hajji wal umra, haka ayyukan aikin haji da ayyukan umra, wani zai iya cewa to nan kan akwai mashaka, akalla dai haji da umra da jihadi da misali wa sawmi Ramadan da azumi watan Ramadan wa gairihi, shi duk yana iya cewa wannan suna da wahala wa gairi. Amma wa tabadu mashaqqatu tilkal ibadat, wannan ibada din wahalhalunta suna bayyana ne fi a'ayuni man lam yudrik hikmata ta shari'a, tana iya bayyana ne ga idan wanda bai fahimci hikimar shar'anta su ba. Wanda bai fahimci hikimar shar'anta jihadi ba, shi zai ganin jihadi wahala ne. Kazalika wanda bai fahimci hikimar shar'anta haji da umra da azumi ba, shine zai ga cewa suna da wahala. Amma wanda ya fahimci hikima ya san babu wata wahala a ciki. Wahalar rashin su to tahiyin su wahala. Jama'a na fata an gane. Ai kamar misali a ce ɗori ne, mutum ya zo ya karya kafa, za a zo a yi ɗori ko ba gaba, kaga akwai ciwo ko? To amma barin yin ɗorin ya himi ya yi hatsarin wannan akalla kenan ko? Kamar a ja magani a soka mutum a cikin jiki a mashi allura, ai akwai wahala. To amma rashin yin allura menene? Dan haka ba wani abin da Allah subhanahu wa ta'ala shar'anta ma dan adam wanda zai zama wahala gare shi, a'a babu. La yukallifu Allahu nafsan illa wutsa. Ko da kai kana ganin abin akwai wahala, to sai dai bai da wahala a wurin Allah. Kuma kai karan kanka da za ka yi la'akari da ainihin amfaninsa, za ka san cewa eh babu wahala. Wala majal lil bashari, shi ko dan adam bai da ƙofa an yudrika jami'a wato alhikami littashari Islami, a ce duk sai ya fahimci hikimomin shari'a ta musulunci, to dan adam bai da mashiga akan wannan. قال الله تبارك وتعالى لا يكلف الله نفسا الا وسعها. Allah ya ce Allah bai kallafa ma rai sai abin take iyawa. To haka jihadi da abin da aka abuda baya duka Allah ya kallafa ma rai ne. To tunda Allah ya kallafa ma rai su yi, to babu shakka Allah bai kallafa musu abin da ba za su iya ba. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah bai kallafa ma rai ta ba da wani abu sai abin da ya bata. Sayaj'alu Allahu, sai Allah zai sanya yusran, sauƙi, ba'da usrin, bayan tsanani. Sai shine ai sayaj'alu Allahu yani yusran ba'da usrin, harfin da ya na fasara ne. Sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra, Allah yana sanya sauƙi bayan tsanani. Yawa sauƙi shine ka samu ruwa, ka samu arwala. To tsanani shine me? Babu ruwan, babu arwala. To kuma akwai wani saukin baya, eh ka yi sallah haka nan. Sannan sai Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa qala al-imam Ibn Jarir Tabari wa qawluhu la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, ya'ani la yukallifu Allahu ahadan minan nafaqati.
Allah bai kallafa ma wani ya ciyar da wani abu alama talzamuhu nafqatuhu, akan abin da ciyarwar shi take zama wajibi a gare shi, bil qarabati, ko dai yan uwantaka, wa rahimi, da zumunta, illa ma a atawa, sai abin da Allah ya bashi. In kana za sa'atin fa min sa'atihi, in ya zama mai wadata ne, daga ainihin wadatarsa. Wa in kana maqaduran, idan ya zama talaka ne, an rizqihi, game da arzikinsa, fa mimma razaqahu Allah, sai ya ciyar da ga abin da Allah ya azurta shi da shi, ala qadari daqatihi, gwargwadon ikonsa. La yukallifu Allah, la yukallifu alfaqira, Allah bai kallafa ma talaka nafaqatal ganiyyi, ciyarwa irin ta mai wadata. Yawa wanda Allah ya hore ma koko da kosai, sai ya karya da abinsa hankalinsa kwance, kuma ya gode ma Allah. Wanda Allah ya hore ma masa kwai da dankalin turawa, shi ma ya karya ya gode ma Allah. Ba a tirsasa ka sai kayi na wani, shi kuma wani da Allah ya bashi ba a cewa dole sai ya dawo ya yi irin naka. A'a, kowa da gwargwadon abin da Allah ya hore mashi. Wala ahada min khalqihi, babu wani ɗaya daga cikin halitta Allah, in ji al-Imam Ibn Jarir Tabari, illa faradahu allazi awjabahu alaihi, sai face Allah ya yanka mashi gwargwadon abin da Allah ya wajabta mashi. Wannan ana sharhi ne akan cewa Allah bai taɓa ɗora muna sha'anin addini ba wanda babu mafita keke da keke, babu shi. Kowane akwai mafita. Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltu ala alladhina min qablina. Allah ya ce, addu'a ce kullum sai mun yi ta, Allah kada ka ɗora muna wani nauyi kamar yadda ka ɗora shi akan waɗanda suke kafin mu. Rabbana, ya Ubangiji, wala tuhammilna ma la taqata lana bih, kada ka ɗora mana abin da ba mu da iko. Yana Suratul Baqara. Qala Imam al-Baghawi, al-Imam al-Baghawi a cikin wannan fasara wannan aya ya ce ay ahadan thaqilan wa mithaqan la nastati'u al-qiyam bihi, fatu'adhibuna bi naqdihi wa tarkihi. Ma'anar wala tuhammilna ma la taqata lana bi, ma'anarsa shine Allah kada ka ɗora mana wani alkawali mai nauyi da wani rantse-rantse na yan aiki wanda ba mu iyawa, ba za mu iya shi ba, sai kai mana azaba da shi ta hanyar warware wannan alkawalin ko barinsa. To Allah, muna roƙon kar ka ɗora mana wanda ba mu iyawa. Sannan sai Allah ya ce fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon da kuke iyawa. Amma gwargwadon iyawa ba irin ta Bahaushe ba, dan shi Bahaushe idan ya ce gwargwadon iko, to kowa ya san abin da ake nufi ko shine me? Sakarci. Yawa, sakarci. Kana da halin da za ka iya yin arwala, ka zauna kawai ka jawo ƙasa ka yi taimama. Kana da halin za ka yi taimama ka yi arwala, sai kawai ka yi sallah babu arwala babu taimama. Wanda shi ake kira sakarci, kuma Allah ba zai karɓi wannan sallah ba. Mutum na ma iya kafarta a yin sallah babu arwala babu taimama da gangan, mutum na iya kafarta, domin ta'adili ne daga cikin sha'airul Islami. Ina fata an gane ko? To wannan shine. Sai Allah subhanahu ta'ala ke cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja, duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita. Kana son ka tsaye da sallah, eh, to Allah zai baka mafita, ka yi sallah cikin lokacinta. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya sauƙi a cikin al'amarinsa. Allah ya ce ma yuridu Allahu li yaj'ala alaikum min harajin, Allah baya son ya sanya maku kunci, walakin yuridu li yutahhirakum, sai dai Allah yana son ya tsarkake ku, wali yutimma ni'matahu alaikum, kuma yana son ya cika maku ni'imarsa a gare ku, la'allakum tashkurun, lalle idan kuka samu wannan za ku gode. Wato babu kunci a duniya ga musulmi mai tsare sallah irin lokacin sallah yayi yana falke da kuma hankalinsa har lokacin sallah ya zo ya ƙare bai yi sallah, babu kuncin da ya kai wani a duniya. To don haka sai Allah ya sauƙaƙa sai kai sallah. Kuma musamman abin mamaki shine mutane suke cikin jirgin sama suna akan mutuwa, mutuwa ko yanzu ko yanzu, mutuwa ko yanzu ko yanzu. A lokacin za ka hau jirgi, kafin jirgi ya ɗaga daga ƙasa sai an hito ma'aikatan jirgin sun zo sun ɗauko wani roba sun ce ga za ka yi wai idan iskan jirgi ya abun nan ya yanke, ka zo ka sa bakinka, ga kaza, idan jirgi ya rutuma a cikin ruwa ga wata yar jika za a kawo maka ka ɗaura don ka samu ka fita, jirgin yana da ƙofa kaza, idan fitar gaggawa ta kama. Duk ana nuna maka ana iya samun haɗari, kuma an samu ba so ɗaya ba so biyu ba.
To a ce lokacin sallah ya baka sallah ba, ka mutu ba sallah. Ka ba jama'a, ya kamata ya yi ƙoƙari. Allah ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min riba'il khayli. Kai hatta ma jihadi din da aka farlanta, sai Allah ya ce ku yi tanadi mastata'atun, abun da kuke iyawa, min quwwatin, na ƙarhi. Annabi ya fasara ƙarhi shine arramayu, abun harbi, wa min ribatil khayli, da ainihin motoci na yaƙi ko kuma jirage na yaƙi ko kuma dawaki, turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, wanda za ku tsoratar da maƙiyan Allah ko maƙiyan ku, wa akharina min dunihim, da wasu inda ba su ba, la ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum, ba ku san su ba, Allah shi ya san su. Wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillahi yuwaffa ilaykum, abin da kuka ciyar don Allah, Allah zai cika maku, wa antum la tuzlamun, wato ainihin ku ba za a zalunce ku ba. Anan hatta sha'anin yaƙi da harkokin tsaro na gwamnati da na ɗaiɗaiku duka an kulla shi akan istita'a, abin da kake iyawa. Allah bai tirsasa maka abin da ba za ka iya ba. Ya zama a cikin gidanka dai alal aƙalla kana da koda wuƙa ce kyakkyawa da kake ɓoye ta, kasa inda ka ɓoye ta, ko sanda mai kyau, ko adda mai kyau, ko takobi mai kyau, ko wani rodi, ko wani guntun taɓarya, wanda idan matsala ta taso za ka iya jawa ka riƙe. Amma a waye gari isko ka baka da komai, to wannan baka yi abin da kake iyawa ba. Jama'a, ina fata an gane ko? In kuma akwai hali, ka je ka nemi jami'an tsaro su sai maka da bindiga, su baka lafisi, su baka sharuɗa ka cika, ka je ka aje abuka don kariyar kai. Wannan dokar ƙasa ta yarda da wannan. Ina fata an gane ko? To wannan shine. Wa fi sahih Imam Bukhari an Shaddad bin Aus radiyallahu anhu an nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi ya ce sayyidul istighfari, sayyidul shugaban istighfari gaba ɗaya, ciyaman na istighfari, an ya kula, mutum ya ce: Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, Allah kai ne ubangiji na, babu wani abin bautawa in ba kai ba, ba mutum ba, ba annabawa ba, ba mala'iku ba, wanda yake ubangiji sai Allah rabbul alamina. Khalaqatani wa ana abduka, kai ka halice ni, ni ina na a matsayin bawanka, wa ana ala ahadika, ina nan akan alƙawalinka da muka yi da kai, wa wa'adika, da alƙawal, ahadu shine alƙawalin shiga aljanna, wa'adu kuma alƙawalin azaba in an saba. Mastata'atu, mastata'atu, gwargwadon abin da ke iyawa. Kaga kowane irin al'amari Allah ya dora shi akan me? Istita'a. Manadu takalifi alqudratu, gwargwadon iko. A'udhu bika min sharri ma sana'atu, ina neman ka tsaye daga sharri abin na aikata. Abu'u laka bi ni'matika alayya, ina ainihin yin furuci da ni'imarka daga gare ni da kai man, wa abu bi zambi, kuma ina yin furuci da zunubi na. An gane? Igfirli, ka gafarta mini, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, ba mai gafarta zunubai sai kai. Aka ce wa man qalaha minan nahari muqinan biha, duk wanda ya karanta waga addu'a da sahe, to lalle yana mai sakan da ita, fa mata, ya rasu, min yaumihi, a cikin wannan yini nashi, qabala an yumsiya, kahin yammaci yayi, fa huwa min ahlil jannati, to yana cikin yan aljanna. Wa man qalaha min al-layl, wanda ya karanta da yamma, wa huwa muqinun biha, yana mai sakankancewa da ita, fa mata, ya rasu, qabala an yusbiha, kahin sahe, fa huwa min ahlil jannati, yana cikin aljanna. Kaga wannan shugaban ita gaba shi ma akwai magana mai gwargwadon iko. An gane wannan? Wa hatta bai'atu inda salafi, kai hatta bai'a, mubaya'a tsakanin gwamnati da mutanenta, su yadda za su bi ta, to assasuha ala istita'a, sun assasa wannan bai'a din akan abin suke iyawa. Wa fi sahih al-imam al-Bukhari an Abdullah ibn Umara annahu kataba ila Abdul Maliki, ya rubuta ma wato ainihin Abdul Malik bin Marwan, yubayi'uhu, ya nemi mubaya'a. Abdullahi dan Umar ko ya ce, wa uqirru laka bis sam'i wa ta'a, ni dan Umar, ya to sarki wato Malik bin Marwan, ine maka ikirari da zan saurare ka a matsayin shugaba, kuma zan maka da'a, ala sunnatillahi wa sunnati rasulihi. Manya gaishe ku ake yi akan sunna Allah da kuma sunnan manzansa, fi mastata'atu, cikin abin da ke iyawa. Kaga ya toge ko? Wa fi sahih al-imam al-Bukhari an Aisha radiyallahu anha qalat kanat indi imra'atun, ga wata mata a wajena, min Bani Asad, fadakhala alayya Rasulullahi, sai annabi ya shigo wajena, Faqala ce man hadhihi, wace ce wannan mata? Qultu, sai nace fulanatu, wance ce, la tanamu laila, ba ta baccin dare. Fa zukira min salati, aka ambaci sallarta, ita ba ta bacci. Faƙala, sai manzo Allah ce ma ina kai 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 kai, alaikum ma tudiquna, ku dinga aikata abin da kuke iya min al'amali na ayyuka. Fa inna Allah la yamullu, Allah ba zai daina ba ku lada ba hatta tamallu, sai da kuka kosa kuka kasa yin ibada. Duka wannan abubuwa muna ka kawo su da ayoyi da hadisai da suke nuna muna cewa shi wa wannan aiki na ibada yana buƙatar mai, yana buƙatar istida'a, ya zama mutum zai iyawa, babu kunci, amma kuma bai son sakaci kuma. Kun gane, bai son sakaci. Allah bai yarda da sakaci ba, kuma bai yarda da ƙware kai ba. وفي صحيح الإمام البخاري عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال دعوني ما تركتكم, كبني muddin dai na ƙyale ku, inna ma halaka man kana qablakum, abin da ya halakar da mutane suke kafin ku, bi su'alihim, ainihin tambayar su, waqtilafin ala anbiya'ihim, da kuma saba ma annabawansu. Fa idza nahaytukum an shay'in, idan nace kar ku yi, na hana ku wani abu. Fa idza nahaytukum an shay'in, idan na hana ku wani abu, fajtanibuhu, ku nisance shi gaba ɗaya. Ku kalli wannan ka'ida. Amma wa idza amatukum bi amrin, idan na umarce ku da yin wani abu, fa atu minhu mastata'tum, ku aikata shi gwargwadon abin da kuke iyawa. Me bambanci tsakanin hani da umurni? Hani, ka bar abu ya komi sauƙi, bai da wahala aiko. Ka bar shan giya, da ka bari shi kenan. Ka bar zina, ka bar ƙarya, ka bar saba alƙawali. Amma yi to wani shi da wahala, shine takalifi. To aka ce in muka ce kar ku yi, to kar ku yi gaba ɗaya. Idan muka ce ku yi, annabi ya ce to ku yi abin da kuke iyawa. Wa yakfi al-ihtimam bi rukhsatillahi bima ya'ti dhikruhu, ya isa mutum ya yi lura da rukhsa ta Allah akan abin da labarin shi zai zo nan gaba. Ala anna Allah sahal lil ummati hadha ad-din al-hanif, Allah ya sauƙaƙe ma al'umma wannan addini mai sauƙi, hanif, addini na Annabi Ibrahim. Qala ta'ala wajahidu fi sabilil wajahidu fillahi haqqa jihadi huwa jtabakum wa ma ja'ala alaykum fi ad-din min harajin millata abikum Ibrahim huwa sammakum al-muslimina min qabl wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada'a 'ala an-nasi faqimu as-salata wa atu zakata wa atasimu billahi huwa mawlakum fa ni'mal mawla wa ni'man nasir. Suratul Hajj. Allah ce wajahidu fillahi haqqa jihadi, ku yi jihadi don Allah haƙiƙanin jihadi. Ku wacce ba ku shi ya zaɓe ku, wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin, Allah bai sanya muku kunci a cikin addini ba, hatta jihadi babu kunci a cikin shi, hatta jihadi. Millata abikum Ibrahim, wannan addinin babanku ne Annabi Ibrahim. Allah ni'mal abu Annabi Ibrahim. Huwa sammakumul muslimina min qablu, shine ya ainihin ambace ku a matsayin musulmai min qablu tuntuni, wa fi hadha, da wannan lokacin, liyakuna rasulu shahidan alaikum, domin manzo ya zama shine mai shaida a gare ku, wata kunu shuhada ala nasi, kuma ku zama masu shaida ga sauran al'umma. Mun gode ma Allah. Faqimu dan ku tsaye da sallah, wa atu zakata, wa atasimu billahi, ku yi riko da rigiya Allah, ku yi riko da ainihin umarnin Allah da haninsa. Huwa maulakum, shine Ubangijinku, shine majibincinku. Fa ni'mal maula, madalla da ainihin majibinci Ubangiji inda Allah ne, wa ni'man nasir, madalla maula mai taimako, shine Allah rabbul alamin. Da kuma wani aya, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah bai kallafa mare sai ban take iyawa. Da la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Da kuma fattaqullaha mastata'tum. Wa fi sahih al-imam al-Bukhari an Abi Hurairah an nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi ce da'uni ma taraktukum inna ma halaka man kana qablakum bi su'alihim wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim. Mun fasara shi baya ko. Fa idza nahaytukum an shay'in fajtanibuhu wa idza amartukum bi amrin fa'atu minhu mastata'tum. Fa ala hadhihi natija, to akan wannan natija na wannan ayoyi da aka karanto da hadisai, ala wahiya ta'alluqu jami'i takalifil islamiyya, ratayar dukkanin wani takalif, wajabce wajabce na musulunci, to suna dogara alal qudura, akan iko, walitida'a. To daga nan ne istanbatal jahabizatu min ulama'i, daga nan manya-manyan malamai Suka ainihin fitar da wata ƙa'ida wasu ke kiranta ar-rukhsatu. Daga nan aka samu ar-rukhsa ta hanyar hasken wannan ayoyi da wannan hadisai, sai aka samu ar-rukhsa. Ta'rifin rukhsati lughatan wa istilahan. To menene rukhsa a ainihin yaren malamai da kuma shari'a? Ar-rukhsatu fil lugha, wato zukira fi mu'jam maqayisil lugha, an ambace ta a cikin mu'jam maqayisil lugha, wato mu'jam na kiyase kiyasan yaren larabci. Yace bi annar ra'a wal kha'a was sada asalun yadullu ala linin wa khilafi shidda. Ar-rukhsatu yani ar-rukhasu, abinda ake nufi shine kalma ce take nuna sassauci da kuma saɓanin tsanani. Yawwa, idan aka ce dole sai kayi sallah da alwala, dole sai kayi sallah da ainihin taimama in babu ruwa, aka tsaya nan cak, kuma aka ce ba a son lokacin sallah ya wuce ka ba tare da kayi sallah ba. Aka ce wanda ya kuskura sallah azhar ta la'asar ta wuce shi bai sallah ba, kamar yayi asarar iyalinsa da dukiyarsa gaba ɗaya. Aka tsaya nan cak, ba gaba ba baya. To yanzu tsanani ya shigo ko? To sai aka kawo rukusa. A to yanzu shikenan an sassauta maka, yi sallar babu arwalat, babu ainihin tayyama, idan me? Idan ainihin akwai tsanani, idan akwai lalura. Farrukhsatu fil amri khilafu tashdid fihi. Idan an ce rukhsa akan al'amari shine sabanin tsanani a cikinsa. Wa rakhasa lahu fil amri, ana cewa rakhasa lahu fil amri, ya sauka mashi al'amari, ay azina lahu fihi ba'da nahi, an mashi izini bayan an hana. Kai kar ka fita ta wannan ƙofa, sai ka tsaya jim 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 jim, ɗaya ƙofar babu makulli, ko mai makullin baya nan, kar ka dai kar da ƙarshe. A to shikenan, tunda dai ba dama hita wannan ƙofar, to yanzu an baka dama ka fita. To wannan baka dama ka fita ta ƙofar bayan da an hana ka, shi ake kira mai rukusa. An hana kai sallah babu arwala, an hana kai sallah babu taimama. To yanzu tun da lalura ta zo, to yi, to shi ake kira mai kiran ar-rukhsa. Yake cewa walismu ar-rukhsati, walismu ar-rukhsa, sunan ar-rukhsa, wa min zalika wato rakhusa si'ru, cewa farashi yayi sauƙi, yayi sauƙi, idza sahula wa tayassara. Allah ya kawo mana saukin farashi. Aw rakhasahu Allah, ko kuma Allah ya sauƙaƙe farashi, fa huwa rakhisun, cewa abu ne mai arha. Wa rakhasa shari'u lana fi kaza tarkhisa, cewa mai shari'a ya sauƙaƙe mana al'amari sauƙaƙewa. Wa arkhasa irkhasan, ko kuma ya sauƙaƙe, duk ɗaya ne, idza yasarahu wa sahalahu. Wa fil hadithi an ibn Umara wa sahul Albani fil Irwa'i, inna Allaha yuhibbu an tu'ta rukhasahu kama yakrahu an tu'ta ma'asiyatuhu. Annabi yana son, Allah ya ce, wato annabi ya ce Allah yana son ka aikata abin da aka yi maka sauƙi kamar yadda yake son ka nisanci abin da ya haramta. Idan an ce wannan sauƙi ne ko, to Allah yana son ka karɓi wannan sauƙin kamar yadda yake son ko kuma yake ƙin ka aikata saɓo. To ba wani ƙoƙari ba ne ga sauƙi ka ce kai yanzu ba ruwanka da sauƙi, kai mai ƙoƙari ne. A'a, ba haka ba ne. Jama'a an bayyana ko? Ko da ɗan adam yana son idan ya baka dama kai gode kuma ka karɓi wannan damar ai. Yawwa. Ar-rukhsatu fil istilahi ulama, amma rukhsa a wajen malamai a shar'ance, qal Imam al-Bidawi a cikin tafsirinsa ya ce ya huwa al-hukmu thabitu ala khilafi dalili li'udhurin. Idan an ce rukhsa shine hukunci tabbatacce wanda ya saba ma wani dalili da aka saba da shi saboda uzuri. Tabbataccen hukunci shine ka ainihin yi sallah da alwala, da in ba alwala ka yi taimama, shine tabbatacce ko? To sai ka yi sallah ba alwala babu taimama saboda uzuri. Asalin sallah ana yin ta da sutura ko? To sai yanzu lalura sai ta kama ka, sai ka yi sallah tsirara. Saboda me? Saboda uzuri.
Asali ai sallah a tsaye ne, to sai zama lalura ta kai ba za a iya sallah da tsaye ba, sai dai a yi ta a kwance. To sai a yi kwance saboda me? Saboda uzuri. To shi ake kira kusa a wajen manyan malamai, game da al-Imam Bidawi ya faɗa. Wa qad jaa fi sharhin fi wa qad jaa sharhun wafiyun, an samu sharhi wato cikakke lirrukhsati akan abin da shahi rukhsa fi durar sunniya, a cikin littafi da ake kira durar sunniya. Ya kafi al-ittighna'u bihi, ya isa ma mu tsaya a kansa fi hadha al-maqam al-mutawadi, a cikin wannan bincike dan kadan hakan ga. Fa sharhu jaa khilal sharhihim li hadith ibn Abbas radiyallahu anhuma. Sun zo sun yi sharhin ma'anar rukhsa saboda sharhin hadisin dan Abbas. Wasu hawal Albani, Albani ya ce ingantacce ne a cikin Sahihu Targhib wa Tarhib al-Imam Munziri ya ce inna Allah yuhibbu an yu'ta rukhasahu. Shi wannan riwayar, Allah yana son ka zo ma saukin da ya baka, kama yuhibbu an tu'ta azaimuhu, kama yadda yake son ka zo ma ainihin azima. Azima shine ka yi azumi baka da lahiya. Rukusa shine ka aje azumi idan baka da lahiya. To yadda Allah yake son ka yi abu na azima, kuma Allah aka Allah yake son kuma ka aikata rukusa. Qala fihi addini yusrun la usrun, addini abu ne mai sauƙi, baya da ainihin tsanani. Wa qad aqarra Allah subhanahu wa ta'ala ahkaman muakkada, Allah ya ainihin hukunta hukunce hukunce wanda aka ƙarfafa su. Wa ahabba min ibadihi an yaf'aluha, kuma yaso bayansa su aikata wannan ayyukan. Kama annahu subhanahu khaffafa anhu, kuma kamar da Allah ya zo kuma sai ya sauƙaƙa musu, bayan ya ƙarfafa masu kuma sai ya sauƙaƙa masu. Jama'a an gane? Wa rafa al ya ɗauke kunci fi auqatir diqi, a lokacin kunci, lokutan ya ɗauke kuncin, wa darura, da ainihin lokacin darura. Wallahu subhanahu wa ta'ala yuhibbu min ibadihi almu'minina, Allah yana son bayansa mu'mine an ya akhudhu bi takhfifihi wa rukhasi. Allah yana son bawa yayi riko da sassaucin sa da ainihin rukusarsa. Kamar yanzu misali sai a ce lokacin nan yanzu a kasuwar Garki, yan kasuwarsu sun yi ittifaki duk abin da ake sayarwa ₦5 ko mun ce naira dai 20, to za su cire ₦2. Sai wani ya zo sai ce shi bai so ci naira 20 zai biya. Dan Allah, kai da ka cire za ka ji daɗi? Ba za ka ji daɗi ba. Musamman manyan diloli, a zo a ce duk abin da ake, duk buhun da ake sayawa 20,000 ko 30,000 ko kuma masara dubu kaza, sai ce to an rage kaza, sai ce a shi kuɗinka, a an rage, a shi kuɗinka, a shi kuɗinka. To kai kenan ka nuna me? Ka nuna ka he ƙarhin ka ɗauki. To haka Allah baya so ya ainihin ya ce ga sauƙi, ka ce kai ba ruwanka da wannan sauƙi. Yana son kai karɓi sauƙi. To abin da malamai suke bayani kenan. Wa hadha alhadith yuwaddihu dhalika haythu yaqulu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yayin da annabi ke cewa inna Allah yuhibbu an tu'ta rukhasahu, Allah yana son a aikata sauƙin da ya bayar. War rukhasu hiya takhafifu, in an ce rukhsa shine sauƙaƙawa fil ahkami wal ibadati, a cikin hukunce hukunce da ibadodi, wa tashilu fiha, da sauƙaƙewa a cikin ta'al mukallafi, akan wanda aka kallafa ma ita, li uzrin, saboda uzuri, wa mahabbatullahi laha, son Allah da yake mata, lima fiha min daf'i takabburi wa tarafu'i, dan abun da ke ciki na ture girman kai da jiji da kai, alastibahati ma abaha sharu, akan halatta abin da shari'a ta ainihin halatta. Fa inna man takabbar, domin duk mutumin da ya nuna girman kai, wa anifa, yayi kyama, mimma abaha shar'u, daga abin da shari'a ta halatta, wa tarafa anhu, ya daga kai, to fasada dinuhu, shikenan addinin zashi ya ɓaci. Idan ka nuna kai mai jin kanka ne, a shikenan. Kama yuhibbu an yu'ta azaimuhu, kamar da Allah yana son a zoma manya-manyan abubuwa na lalura. Kamar Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan ka je aikin haji, yawa, faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi. Sai ka ce a to kai dai za ka yi ta'khiri ne saboda girman kai, to sai ya zama wannan ta'khirin da kai ba lada, wanda ya ta'ajili ya hika lada. Jama'a, na fata an gane ko? To wannan shine wal azaim, huwa al umuru wajibatul fi'li. Azaim shine al'amuran da aka wajabta ka aikata yadda suke, li'anna amra Allah fi rukhasi wal azaim wahid, Sai ya zama umarnin Allah a wajen rukusa da umarninsa a wajen azima duka ɗaya ne. Yadda ya ce ka yi sallar dole da arwala, ka yi ta dole ko da taimama, to haka kuma ya zama rukusa ita ma haka ya yi umarnin cewa in babu to kuma ka yi an karɓa. An gane, ka yi ta da tsarki in babu an karɓa, ka yi ta da sutura in babu ka yi an karɓa, ka fuskanci alƙibla a wajen sallah idan abun ya gagara ka fuskanta duk inda ka fuskanta shi ma an karɓa. Ya ce wa haza, ya ce wannan wa haza li tahdhiri min at-tanaddu'i, wannan dan a tsauratar da mutane daga ainihin wuce gona da iri fi dini a cikin addini, wal akhdhi bit tashdidi, yawa a tsoratar da mutane da ɗaukar abu mai tsanani fi jami'il umuri a cikin al'amura duka gaba ɗaya. Fa inna dinallahi yusrun, addinin Allah abu ne mai sauƙi. Wa fi hadha tatayyibun liqulubi du'afa, kuma a cikin wannan akwai sauƙaƙawa, akwai daɗawa a cikin zukatan masu rauni, allazina ya'khuduna bir rukhasi, wayan suke ainihin riko da rukusa li'illatin indahum, saboda illa da agare su. A ce wajibi ne kowa ya sallah tsaye, sai ga wani idan ya yi sallah yadda ya yi tsayuwa ta minti 2 sai jikinsu ya fara karkada, to sai ya zauna wa shi. Ina fata an gane ko? Hatta la yantahi bihim da'afuhum ila al-ya'si wal qunudi, ya ce min al-qudrati ala fi'il azaimi, kar a waye gari ma raunin su ya kai sun yanke ƙauna akan samun ikon aiki na azaim. Fayatruku al-maysura min al-khairi alaihim, a waye gari sun tattara gaba ɗaya sun bar abin da yake da sauƙi a gare su, saboda suna ganin ba za su iya yi complete ba. Li'ajazihim an wusuli limuntaha darajatil azaimi, domin gajiya wasu na ba za su iya kaiwa daraja azaimu ba. Wa hadha alhadithu yuwafiqu qawluhu ta'ala yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Yace wannan hadisin yayi daidai da inda Allah ya ce Allah yana son sauƙi a gare ku baya son tsanani. Wa hadha fi wato fi amati umuri dini, duk al'amuran addini kaf Allah yana son sauƙi baya son tsanani a gare ku. Intaha. Allahumma salli ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wannan ita ce gaba ta farko akan karatun. Bari mu dan shiga saura minti 3. Fa hadithuna yatamahawaru, bayanin mu zai yi muhawara ne haular rukusati fi salati, ɓangaren yin wato sauƙi a cikin yin sallah min duni taharatin, ba tare da tsarki ba, li uzurin sadiqin, da uzuri mai gaskiya, mutarrin, wanda yake tirsasa mutum ila zalika. A dinga lura da wannan kalmomi, uzuri na gaskiya mai tirsasa mutum yayi sallah ba tare da su ba. Ai as-salatu min duni wudu'in wala tayammumin, yin sallah ba alwala ba tayammuma fi ta'ira a cikin jirgin sama, wal qitar da jirgin ƙasa, wal hafilat da manya-manyan motoci luxurious da ake ɗauka, wa gairi zalika min halati, da wani wannan na halaye da mutum yake iya samu, allati tudirru al-insan, wadda take iya matsar da mutum ila zalika akan wannan, kamaradin, kamar rashin lahiya, wa habasin da daurewa, wa khawfi nuzulin da tsoron saukowa, wa fatahi babin da tsoron buɗe ƙofa, wa gairi zalika. Wannan maganganu sai dai mu bari Allah kai mu gobe sai mu yi sharhin su, domin yanzu da idan ka ce tsoron saukowa bai san me ake nuhi ba, da tsoron buɗe ƙofa duk bai san abin da ake nuhi ba. An gane? Saboda yanzu wannan wata rayuwa ce ta wasu al'umma da suke wani wuri wanda kai baka taɓa samun kanka ba. To duka in Allah ya kai mu gobe sai mu ɗora insha Allah ta'ala. A nan za mu tsaya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.